Bacci kullum kana idan ka tar kana wahala kanka. Manzo Allah ya ce in kana sallah ka ji bacci ka kwanta. Ka kwanta. Ce dan kada ka zo garin istighfari kai zagi. Haka manzo Allah ya ce. To duk wannan ana koya maka cewa komai ka yi shi bisa adalci. To Sayyidina Umar ya tsayar da adalci a mulkinsa. Sai in ka karanta tarihin mulkinsa zaka ga kusan wahala ya sha ba karama ba. Da aka zo ana Amul Ramada, sai da ya zamana Sayyidina Umar baya cin abinci sai iya wanda zai rayu da shi, iya abin da dai kai ya mutu. Ya kuma yi rami, ya zama yana cikin wani yanayi, yana cewa wallahi, in ji Sayyidina Umar, wallahi ina nan Madina ina jin tsoron idan dabba ta yi tuntuɓe a Iraki kada Allah ya tambaye ni dan me baka gyara mata hanya ba. Shi bai yana Madina, ba mutum ba dabba, kada dabba ta yi tuntuɓe Allah ya tambaye shi dan me baka gyara mata hanya ba. To wannan shi ke nuna mana shugabanci a musulunci ba ado ba ne, nauyi ne. Ba ado ba ne, nauyi ne. Da haka a musulunci duk wanda ya san me tsarin shugabanci, to in ya same shi ba murna za a taya shi ba, addu'a za a taya shi, Allah ya sa iya rikewa. Shi yasa ba kamata mu je mu ce za mu taya wani murna ba ya ci zaɓe. A'a, idan muka je mu ce to Allah ya taya ka riko, Allah ya taya ka riko, muna ma addu'a Allah ya sa ka yi abin da yake alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. Mu fi mai wannan addu'a fiye da cewa muna murna. Dan wallahi da mutum ya san me yake ɗaukowa a mulki da jagorantar jama'a, da kowa yana ganin shi zai guje shi. Ku duba Abu Zarfa, mutum ne mai tsoron Allah da takawa da imani. Ya ce ya Rasulallahi ala tastamiluni, ya manzan Allah ba za ka ɗan bani wani aiki ba? Sai manzan Allah ya ɗora hannunsa kan kafaɗar shi ce ya Abuzar, ya kai Abuzar, innaka da'if, kana da rauni. Ba fa bai da imani ba, imanin Abu Zar ya kai baya kwana da kuɗi. Dan nan dukkan mu nan da muke nan babu wani wanda yake da imani irin na Abu Zar. Shi ka'ida Abu Zar idan ya samu kuɗi iya buƙatarsa ta lokacin in ya gama zai rabar da sauran. Da haka idan yau 500 ce za ta ishe shi cin abinci safe da yamma da daddare misali, sai yana da 1000, to zai ɗau 500 ɗin ya raba ta ne, ba zai kwana da kuɗi ba. Wannan ya sa lokacin da yake Dimashqa yana faɗan wannan, yana faɗa, ya ga mutane da kuɗi yana faɗa, yana cewa ba ku ji Allah yana cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Yace ba ku ji Allah yana cewa wanda ya taskake zinare da azurfa ba baya ciyarwa saboda Allah ya hana, to ai mai bushara da azaba mai radadi. Allah ya ce ranar za a ɗauko wannan dukiyar a mai da ita ta zama wuta, ana dukan fusakunsu da goshinsu da meye da bayansu, ana cewa kuɗin da kuka tara ne, kuɗin ɗana abin da kuke. Abu Zar ya ce ba ku ji wannan aya ba? To wannan maza ba tashi kuma ta yi tsauri tun a wancan lokacin, balantana yanzu. Da haka dole Muawiya bin Abi Sufyan ya rubuta wa Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yarda, cewa ba to Abu Zar fa a cikin gari fa ga abin da yake ga mutane ba, mutane sun shiga wani hali. Sai jana Usman ya ce taho Madina. Da ya zo Madina ma ya kasa zama, sai ya fita bayan gari can Arrabza, a can ya zauna har ya bar duniya. To mutum mai irin wannan imanin fa shine manzo Allah yake cewa innaka dha'if, kai mai rauni ne. To ina ga mai idan cin naira? Kaga ai yafi kowa zama dha'if. Idan har mun ga kuɗi muna kyarma, mun ga kuɗi muna manta da komai, kuma mu ce mu mun cancanta mai kai, ka san abin da muke yaudarar kanmu muke. Abu Zar mai irin wannan imanin, ka san dai duk wannan mulkin da fafutukar da ake yi shine a samu a tara. To shi yana gudun kuɗin, amma manzo Allah ya ce innaka dha'if, kai mai rauni ne. Innaha amana, amana ce. Yace sai wanda ya riƙe ta ya ba da haƙƙinta, wanda ko bai ba da haƙƙinta ba to wulakanci ne da kaskanci ranar tashin alkiyama. Tun daga rana Abu Zar ya daɗa kin wani jagoranci. To don haka a musulunci shugabanci abu ne mai wahala. Shi yasa duk wanda aka ba wani matsayi ko komin kankantarsa in ka je yi masa addu'a, to Allah ya taimake ka, Allah ya baka ikon sauke nauyin da aka ɗora maka, ba tsalle da murna ba, saboda wannan murnar tana da iyaka. Duk abin da mutum yake a duniyan nan duka kafin ya mutu ne.
Daga ran da aka zare masa rai, to gangan jikinsa ma bai da iko da ita. Inda zai mutu ba a juya shi ba, a bar shi a nan, bai sai tashi ba. Ko me zai same shi kuwa, sai an mai wanka, sai an sanya mai likafani, sai an ɗauke shi an kai shi, sannan a binne shi. Ba abin da zai iya yi kuma daga ranar komai ya ƙare. Ta wace maganar murna mutum zai yi? Murna ce takaitacciya. To yana.